Kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci inda muke kawo muku jerin shirye-shirye tare da jami'ai na ƙungiyar farfaɗo da martabar Arewa, wanda wannan shine shiri na uku a cikin jerin shirye-shiryen da muke kawo muku, inda muke ɗaukan mas'aloli daki-daki waɗanda suka shafi al'ummar Arewa don tattaunawa da kuma lalubo mafita. Manufar wannan ƙungiya shine domin a samar wa Arewa mafita daga cikin ɗimbin matsaloli da ake ciki, kuma a farfaɗo da martabarta kamar yadda magabata suka ɗora ta ko suka yi hasashen ta zama. A wannan mako, cikin ikon Allah, za mu tattauna da ɗaya da biyu daga cikin dattawa a wannan ƙungiya ta farfaɗo da martabar Arewa, wato Northern Reforms Organizations. Daga hannun dama na akwai dattijo, tsohon ɗan siyasa wanda ba baƙo ba ne ga mutanen jihar Kano, wato Alhaji Musa Magami. Alhaji, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Daga hannun hagu akwai wanda za mu tattauna da shi, shi ma a zango na farko da shi muka fara, tsohon manajan darakta a kamfanin ɗab'i na Triumph, wanda su ne suka yi buga jaridar Triumph, kuma tsohon gogaggen ɗan jarida, Alhaji Mahmud Audi Adnan. Alhaji Mahmud Adnan Audi. Alhaji Mahmud, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Ni kuma sunana Nasiru Yusuf Ibrahim. Abin da za mu tattauna a yau abu ne da i daɗe ina ciwa al'ummar Arewa tuwo a ƙwarya, wato matsala ta harkar tsaro. Ga waɗanda suke da ɗan shekaru kamar nawa ko fiye da nawa a baya, sun san jihar Arewa wata Allah akan kwatanta ta da mafi zaman lafiya idan ka yi la'akari da sauran shiyoyi na ƙasar nan. Za ka tarar muna da ƙaranci na harkar sace-sace, harkar fashi da makami, har wannan matsala ta garkuwa da mutane da baƙon abu ne a jihar Arewa. To amma yanzu abin ya kai sai dai a yi addu'a. Wanda zai ɗau hanya a jihohin Arewa zai tafiya daga nan zuwa Abuja ta zama kamar wanda zai bar Najeriya. Wala Allah ma fita a bar Najeriya ya fi maka ɗan sauƙi-sauƙi. Haka wanda zai ɗau hanya ya ce zai nufi Sokoto, a cikin fargaba ake. In za ka ɗau hanya kai kuma sashen arewa maso gabas, nan kuma akwai 'yan tada ƙayar baya. Haka dai, haka dai, haka dai. A da jami'an tsaro za ka tarar jami'in tsaro za a kai shi kudu daga arewa, har 'yan uwansa fargaba ake. To amma yanzu wala Allah sai ka ga mutum ya gwammace ma ina aikin a kudu fiye da a ce a arewa yake, saboda ƙalubalen tsaron ya yi yawa, matsalolin tsaron sun yawa. Wannan ne isa za mu tattauna da waɗannan dattawa, wala Allah mu yi waiwayi mu ga ya aka yi muka samu kanmu a wannan yanayi, kuma wannan matsala wani illa ta yi mana, ya ake ganin kuma za a shawo kanta. Insha Allah a cikin wannan ɗan takaitaccen lokaci za mu ga irin abubuwan da waɗannan dattawa za su yi zaƙulo mana. Zan fara da Alhaji Musa Magami. Kamar yadda na shimfiɗa, jihar Arewa da jiha ce mai zaman lafiya. Da da daddare ma sai ka ɗau mota ka je har Abuja cikin dare, ka ba ka da fargaba komai. Wataƙila sai dai ka ce jami'an tsaro za ka tadda su su ce maka ina za ka. To amma yanzu ga halin da ake ciki. Alhaji, za mu so ku yi mana waiwaye, ya aka yi muka samu kanmu a wannan yanayi?
To, masu hikima suna cewa wai a gida ake fara sadaka.
Na'am.
Amma ba nan take karewa ba.
Allahu akbar.
Saboda a gida ake fara tarbiyya, sannan sai al'umma ta ɗauka.
Na'am.
Kamar ni da na tashi a ƙauye, iyaye na mata ba su yi ilimi irin na addini da mu'amala kamar yadda matan yanzu suke da su ba.
Na'am. Haka.
Amma abin da suke gaya mana shine ɗa na kowa ne.
Gaskiya ne.
Ba bambanci.
Gaskiya ne.
Kuma ni ɗin nan da aka haife ni a gidanmu, mahaifina na tadda shi da mata huɗu.
Allahu akbar.
Kuma zaure uku ne a gidanmu.
Allahu akbar.
Zauren ƙofar gida, nan mai gidanmu yake zama da wanda suke mu'amala da shi.
Na'am.
Akwai zauren tsakiya, sannan akwai zauren cikin gida.
Na'am.
Wanda idan mai gidanmu ya taho, In ya gyara murya, iyayen mata duk abin da suke sun daina.
Allahu akbar.
Sai ya shigo ya yi magana, abin da zai faɗa ya faɗa ya fita.
Na'am.
Kuma na gaya maka mata huɗun nan.
Na'am.
Amma mu ba san kishi tsakaninsu ba. Idan aka yi tuwo, ita uwar gidan ko ba ita ce da girki ba, ita za ta zo ta zauna ta raba abincin da ɗayar wadda take abokiyar zamanta ta yi.
Na'am.
Kuma moɗa ta shan ruwa, banda shi mai gidan, duk gidan kowa da ita ke sha. Matan gidan da ita suke sha, mu 'ya'yansu da ita muke sha.
Na'am.
Saboda haka duk gidan a haɗe yake da ƙanana da manya a matsayin al'umma ɗaya.
Ba bambanci.
Babu. Ba za ka iya gane wannan ɗan wancan ba ne wajen nuna bambanci, kuma shi mai gidan bai ba da wannan fuska ba.
Na'am.
Abinci ɗaya ake ci, ba wata wani mai girki daban. Kamar yadda na gaya maka, uwar gidan nan an yi abinci, ko da ba girki ba, ita ce za ta zo ta raba. Kuma in nama ake da shi, za a kata shi a faifa, daga girma wanda ya fi girma shi zai fara ɗauka, ƙanƙani shi zai ɗauka daga baya.
Har a zo kan na ƙasa.
Kuma kowa an san da shi. To wanda abin da muka taso kenan.
Na'am.
To amma yanzu duk inda ka sani a ƙasar Hausa, wannan al'amari ya riga ya lalace. Yau idan ƙaramin yaro ya shigo bariki ya samu kuɗi, ubansa kuma ba shi da shi, ko wansa ba shi da shi, shi ne mai ƙima.
Subhanallah.
Domin da abin da Bahaushe yake cewa, ai mutunci ya fi kuɗi.
Ya fi kuɗi.
To yanzu kuɗi ya fi mutunci.
Subhanallah.
Saboda lalacewar al'amari, auratayya da ake yi don samun ingantacciyar zuriya a ƙasar Hausa ba sassala ake bi ba, ba nagarta ake bi ba. Wanda suka fahimci kamar irin Baba Mai Gyaɗa, wani sha'iri ne na Hausa, irin generation ɗinsu Alaƙilu. Abin da yake cewa aure, sai ya ce ba abu ne ba na wasa, ban neman kyau, nemi nagarta.
Na'am.
To yanzu daga lokacin da mai ya bayyana a ƙasar nan, aka samu kwangila, 'ya'yan wanda suke koma baya wajen tarbiyya suka samu kuɗi. Kuɗin nan kuma shi ake bautawa, ba Allah ba, ba zumunci ba, sanin ya kamata ba. Kuma al'ummar ta canja daga tunaninta da martabarta, cewa kuɗin nan shine abin kallo. Saboda haka mutum ba a san daga inda ya bullo ba, ba ruwan wani dangantarsa, in ya zo zancen adadin lefe nawa ya kawo, akwati nawa ne ya kawo, nawa ne ya kawo kuɗi.
Kawai. Subhanallah.
Wani shine babban ɗaya daga cikin al'amarinmu.
Tarbiyya.
Sannan babu tarbiyya, ‘ya'ya in sun yi kuɗi ba sa ganin martabar iyayensu, balantana yayyensu. A yau a ƙauyuka yadda ka tashi, misali ƙofar zaurenmu da masallacin Juma'a, dattijai na riski a lokacin in za su wuce ta wannan wuri sai sun tuɓa takalman sun riƙe saboda abu biyu.
To.
Masallaci suna ganin ɗakin Allah ne, wurin ibada, zauren dagaci ne, wakili na Allah, domin shine mai kula da shari'a.
Na'am. Na'am. Haka.
Amma yanzu yau a ƙauyenmu ina gani yara 'yan ƙanana ba karatun boko suka yi ba, bariki suka shigo suka watse. 'Ya'yan malamai, yaro zai ci ko a Amerika ɗan iska shi ke wannan askin, shi zai zo shiga gidansu, ba wanda zai tsawata masa.
Ana gani.
Ana gani. To saboda haka batun lalacewar security ba magana ce na wayannan mutane ba, shukan nan da aka yi wacce irin shuka aka yi?
Ta tarbiyya ta farko.
Daga ranar da aka ce wa ba zai wa ɗan ƙaninsa faɗa ba, ko daga lokacin da aka ce ƙani ba zai wa ɗan uwansa faɗa ba, mata sun huce mana gaba. Kusan duk mutumin da ka sani yanzu a ƙasar Hausa, in ka kasa shi kashi 10, bakwai mata suke da iko a gidansa da 'ya'yansa. In ko baka bi ba, ba za a zauna lafiya ba.
Nan ma wata matsala ce.
In ka bi ta son zuciyarsu, abubuwa ba za su yiwu ba, ba za su samu inganci ba. To ka gani shimfiɗan na farko a wannan shuka, wace irin tarbiyya muke ba 'ya'yanmu? Me muke so su zama? Muna so mu saka su akan hanya ko da ba abin da suke so ba kenan? Ko kuwa muna so mu bar su sangarce, daga baya su zama matsala ba ma gare mu ba, ga al'umma gabaki ɗaya, kamar yadda ake samu yanzu.
Na'am.
Kuma daman iyayen nan kan yadda na gaya maka sun ce so naka duniya ta ƙi shi, ƙi naka duniya so shi.
Duniya ta ƙi shi.
Abin da suke nufa duniya so naka shine kai masa tarbiyya. Kada ka ɗau soyayya ka saka a cikin zuciyarka.
Ta rufe idanu.
Eh, Cewa abin da yake ba daidai ba ka bar shi. Amma in ka nuna masa gaskiya, ya nutsu, ya zama mutumin kirki, na kowa ne, kamar yadda suke nagari na kowa, mugu sai mai shi.
Shi.
To wani shine abu na farko da ya faru, lalacewar al'amuranmu kuma da san abin duniya.
Ginin tarbiyya.
Yau ba ruwan wanda kowa ya kai taruwa za a yi gidanka, ba san da kai inda ka zo ba, ba san yadda kai ka samu kuɗinka ba, a rinka cewa mutumin kirki ne. Shi kuma sai ya fahimci raunin mutanen, zai rinka ba su a ce ai mutumin kirki ne, a rinka taruwa a gidansu ba bincike game da halayyarsa da nagartarsa. To shine yake ɗaya daga cikin shimfiɗa mara kyau. Sannan abu na biyu, wajen sha'anin aure, kaga da shugabanni su suke jagora a ce wane ya ɗauki aure yar wanci. To yanzu abin da yake faruwa shine tsakanin samari da 'yan mata na yanzu babu soyayya. Idan ka ɗau cases guda 100, 99 yaudara ce. Yarinya za ta yi burtu, yaro zai burtu. Abin da nake burtu shine mutum ya nuna wata martaba tasa wadda ba ita, ita ma ta nuna wata martaba ta babu ita.
Ƙarya da ake cewa.
Sannan wani mutum ya duba kawai abin sha'awa na wani lokaci, a zo a yi aure ba waliyai. Domin tun da yaro zai turje ya fi ƙarfin ubansa, ko yarinya ta turje ta ce ga wadda take so kuma a batta, to kaga ai babu tarbiyya. To saboda lalacewar wannan mu'amala tsakanin ƙanana 'ya'ya da iyayensu dattijai, akan 'ya'yansu fahimci abin da iyayensu ke gaya musu, ma sun yi ƙuruciya a da. Saboda abin da suke jin tsoro kada a samu kuskure, tun da shekara ta nuna musu yau da gobe cewa in an bi son zuciya, bacin zuciya, sai gani abubuwa sun tafi ba daidai ba. To amma mutum sai ya ce, sai ya bugi kirjinsa ya ce a ina ruwansa da aure na ko da zan zaɓa.
To Allah ya sauka wannan matsaloli kan mun ji.
shi zai ban kuɗin.
Alhaji, ka bai mana shimfiɗa kamar yadda kai akwai matsala ta tarbiyya a cikin abubuwan da suka kama halin da ake ciki da kuma san abin duniya wanda jama'a yanzu suka fifita shi fiye da nagarta. Alhaji Mahmud Adnan Audi, ka ji shimfiɗar da Alhaji Musa Magami yayi ta yadda muka samu kanmu a wannan yanayi a ciki. Zan so kai mana ƙari kusan tafiyan nan, wala Allah za mu ce daga gaɓar su zuwa gaɓar ku ana ganin abin ku ba haka aka yi ba, kun samu irin wannan kulawa. To amma gashi kuma yanzu Alhaji ya fitar ya ce yanzu ga matsalar da ita ce take faruwa. A iya cewa to su yanzu iyayen da za su kiya kansa iyaye su ne daga nan aka fara samun matsalar, ko kwami za ka ɗora akan tun da dai magana Alhaji ta magana ta tarbiyya da magana kuma ta san abin duniya, wanda ya magana a da ana kula ne da nagarta fiye da abin duniya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Wato a hakikanin gaskiya, duk abin da Alhaji Musa Magami ya faɗi gaskiya ne, kuma al'amuran haka suke. To amma ni ina so mutane su fara tunani cewa kamar yadda Alhaji Musa Magami ya faɗi, da ai ba haka ake ba. Lokacin marigayi Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sakkwato, 'yan kasuwa irin su mai girma Alhaji Aminu Ɗantata da ire-irensu za a ba su ayyuka su je su yi. Ku da kuke ministoci na Sardauna, ba ruwanku da magana kwangila, sai dai aiki. So amma a halin yanzu Kwamishina ko gwamna ko wani minista ko wani permanent sakatare su ne ma'aikatan gwamnati, kuma su ne 'yan kwangila.
An samu rabuwar hankali, watakila hakan yana shafar yadda za a yi aiwatar da ayyukan.
Yawwa. So saboda haka tun da aka gwamutse aiki na gwamnati kuma ku ne 'yan kwangila, to ya za a ga daidai?
Bature yana cewa conflict of interest.
To, so saboda haka irin wannan haɗamar ita ce duk take haddasa ire-iren wannan rashin zaman lafiya. Ake samun ɓarayi da 'yan ta'adda da sauransu, saboda ba a yin shugabanci na adalci. Yanzu misali, duk wanda suke gwamnati so suke su yi abin da za su yi, su yi maza su gama, ba su kafa wani abu ba wanda yake jikokinsu ma zai amfana. Saboda haka jira ake duk yanzu system tsare-tsaren su tsaya a dai a gama, da an gama su waɗanda suke kai suka yi tafiye su, to komai ma ta fanjama fanjanjan. Su ba
Ba a fifita abin da za a bari na baya ta mora ba.
dan Al'umma ta amfana. Sannan kuma wannan sha'ani na rashin tsaro ba wai yau aka fara shi ba, dama abu ne da ɗaɗɗe da ɗaɗɗe, kamar Fulanin nan da burtalinsu da manoma, ana ta rigima, ana ta rigima, ana ta rigima shekaru da yawa. Fulanin nan an ba a damu da ba su ilimi ba, na Arabiya ko na boko. Saboda haka an basu shanun ma da suke kora, in sun zo sun fara a zo a tashe su, a ce wuri ne na manoma. Saboda haka an kai su wani hali na la'ila ha'ula. Saboda haka katsam kuma sai aka samu rigima a Libya.
Juyin juya halin da ya ka ƙarshen gwamnatin Libya.
Makamai suka rinka shigowa ta ko'ina. Saboda haka Bafulatani ya samu bindiga, ya rinka cewa ai yanzu kidnapping, mijina ya samu sabuwar sana'a yana kidnapping. Kun fahimta? So saboda haka suna samun kuɗi.
Ga kuma rashin ilimi ya yi
Ga kuma rashin ilimi, bare ma a sami imani a zukatansu. Saboda haka wannan abubuwan shi ya haifar da masifu kala-kala. Sannan kuma harkan nan ta Boko Haram da ake ta yi a wajejen Maiduguri da Yobe da ina ne.
Arewa maso gabas.
Arewa maso gabas. Nan kuma magana ce ta akwai mai mai yawa.
Amma ai Man ba a fara ma taɓa shi ba.
Amma su Turawa sun san akwai dukiya, akwai arziki a nan
Chad Basin.
Chad Basin. So saboda haka yaya za a yi su yadda a samu kwanciyar hankali a nan Shiyar?
Shiyar.
Ba sai an samu kwanciyar hankali ba kafin gwamnati ko mahukunta ko mutanen za su fara tunanin yadda za a fito da arzikin ba? To bari su cusa mana Boko Haram don a samu rashin kwanciyar hankali. Ko a Zamfaran nan, ai magana ake ta akwai gwal, akwai ma'adanai da yawa. Saboda haka nan ma Turawa, mutane na ƙasashen waje ba za su bar mu a zauna lafiya ba. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan su ne suka haddasa wannan tashin hankalin a cikin Ƙasashen ko jihohin Arewa. Amma ina so mutane su sani kan cewa akwai ilimi, amin, akwai tsaro na wato tsaro na kare mutunci na al'umma, wanda yake shine abinci da muke kira food security. To babu food security ɗin ma. Babu security, duk abin da ka sani na ilimi, na harkar noman, duk saboda waɗannan tashe-tashen hankula duk gashi sun gagara.
Allah ya kyauta.
Makarantu a rufe, dama ilimin nan mutanen kudu sun mana nisa fintinkau, sannan wannan masifa ta rashin tsaro ta zo ta dabaibaye mu, kuma gwamnati ta ƙi ta la'akari da kan cewa wannan masifar ya kamata maza-maza ta yi hanzarin kashe ta, domin ba zan iya tunawa marigayi General Sani Abacha ya ce idan aka zauna aka ƙyale wani rigima ta wuce awa 24, to akwai hannun gwamnati.
To Allah ya kyauta, Alhaji Mahmud. Alhaji Musa Magama, Alhaji Mahmud ya taɓo abubuwa guda biyu waɗanda su ne a yanzu suka yi wa Arewa tarnaƙi, rigingimu guda biyu: matsala ta Boko Haram da matsala ta rikicin manoma da makiyaya. Wannan ta matsalar mu fara da ita ta manoma da makiyayan nan. Ko da yake Alhaji Mahmud ya ce dama akwai ta, amma bata taɓa kai irin wannan mataki ba da muke gani a yanzu. Kuma a da idan aka samu wannan matsala za ka tarar wani lokacin ma ko gaban hakimi ba ta kaiwa. Dagaci in ya zo ya sulhunta an gama. In manomi ne ita adi makiyayi ne, manomi ne ya zo inda ba wajen makiyayi ba, za a kashe rigimar. In makiyayi ne ya shiga wajen manomi, za a biya diyya ƙiyasi. Wani lokacin ma in tafiyar ta yi daɗi za ka tarar makiyaya sukan zo su zauna a cikin gonar mutum. Za su ban mai taki, muna jin labari. Wani lokacin ma har nono ake aika wa shi mai gona. Sannan shi wani lokacin manomi ma ragowar ɗan kara da ɗan abubuwa shara da ake cewa a gona ikan siya shanu su zo su cinye. Amma yanzu abin ya zama na faɗa tsakanin kaci kamar annabi da kafiri tsakanin makiyaya da manoma, musamman a jihohi na ɓangare na irin waɗancan na Zamfara. Zan so Alhaji ya ɗan yi mana waiwaye, yi mana ɗan tumfiɗa na a fahimtarsa ya aka yi wannan rigimar har ta kai wannan mataki. Maimakon a ce ana zaune kowa tunda kamar hannun dama ne da hannun hagu.
Ai ka ba da amsa a maganarka. Ai magana ce ta hukuma wadda ka ce idan fitina ta taso a da, dagaci zai sasanta, ba sai a je gun hakimi ba. To ina dagacin yake yanzu? Wani iko yake da shi? Ka zo ka yi canji na tsari na mulki. Ka ce chairman na local government ya fi sarkin Kano, ko chairman na local government ya fi hakimi, balantana dagaci. To idan babu shugabanci, ya idan fitina za ta taso ko kafin ta taso, ya za a yi maganinta? A irin yadda tsari yake na da, ko da ba su da ma'aikata irin na zamani, mai unguwa da dagaci, domin wannan su ne ginshiƙin shugabanci na al'umma. Kafin wata fitina ta taso sun sani, kuma wanda za su iya kawo wannan fitina sun sani, kuma sun yi ƙoƙari sun tanadi. To yanzu ka ce su ba su isa ba, ba su da hannu. Wani wanda ba training ɗinsa ba ne, bai san wannan al'amari ba, an ce shi ne ya isa yake da iko. To me zai hana wannan ya faru? Kuma mai da kai baya.
Na'am.
Ai abin tun daga gida da ne maka magana a gabatarwa ta.
Haka.
Yau mu mun tashi lokacin zamaninmu. Kusan duk unguwar da ka sani a ƙauyenmu, duk manya-manyan masu gida, idan magariba ta yi, Ana wani abu shi wacce ya kowa zai fito da abincinsa, a zo a zauna a ci a guru. Wannan ya fito da abin da zai, mai arziki ya kawo mai daɗi, mara arziki ya kawo abin sha'awa ko abin marmari. Wani kwaɗo zai kawo na rama ko na zogale, wani kuma ya kawo abinci mai nama da jar miya. Shi talaka wanda ba shi da shi, hangensa wannan jar miya don ba zai iya samun ta ba. Shi kuma wanda yake mai hali, wannan zogale, abin marmari inda shine abin sha'awarsa. Saboda haka wannan jejjeniya tsakanin wayannan mutane sai ta daɗa inganta danƙon zumunci tsakaninsu. To amma yanzu an wayi gari a gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙani ya yi arziki, uwan ba da shi. Mata sun shiga tsakani, shi ƙanin nan ba zai ɗaukar abincin da ya dafa ya bayar a gidan wansa ba. Matarsa sai ta iya hana shi cewa shi ya mara daɗi, kai ka ɗau mai daɗi ka bashi. Kaga wannan gada ta zumunci ta ara kai babu ita. To kaga wajibi ne tun daga wannan gida an riga an rabu. Domin duk mutumin da zai ci ya sha da makwabcinsa, shi ba abin da zai ci ya sha, babu soyayya.
Balle kuma a zo wajen unguwa.
In ba zai iya cutar da shi ba, in ya ga wani wanda zai cutar da shi ba zai hana shi ba, domin da rana a game da shi. To saboda haka in ana buƙatar gyara, dole mutane su fahimci cewa cinaka in cinawa, in ji Bahaushe, ice ba rowa ba ce, amma mugun zama ne.
amma mugun zama ne.
To a matsayinmu na musulmi da tarbiyyar da muka samu ta musulunci, a cikin mugun zaman za mu kasa ko yaya? To saboda haka in an gyara wannan daga gidajenmu, yanzu misali akwai irin wannan sun faru, kamar misali ni mai gidanmu yana da shanu da yawa, kuma yana da garke fiye da ɗaya. Wadda suke yi kullum idan ya fita ko da damuna saboda wannan fitina, ko yana gida, inda asa sakaliya sai ya fita, sai ya ji ya zaga cewa shanunmu ɗin nan ina da ina suka bi, don gudun wannan fitina kada su shiga gonakin mutane.
Gonakin mutane.
Kuma kamar idda shi mai girma ya faɗa, Mahmud, haƙiƙa burtali na Fulani wadda za su kora shanunsu su je kiwo, su je mashayar ruwa, ana cin iyaka. Kuma lokacin da yara ne ƙanana wadda su balaga ba suke kula da dabbobin nan, dole a samu kuskure wajen irin sarrafa su. Kuma daga lokaci lokaci dole a samu ɓanna, kuma ɓanna in ma ta ɓaci akan yi faɗa harkar da sarai. To amma idan da shugabancin wayannan abubuwa na sha'anin tsaro, na sha'anin mu'amala, na sha'anin abin da ya kamata a yi, an bar shi a hannun wanda ya kamata a ce su yi, to za a samu sauƙi ko ba a yi maganin abin gaba ɗaya ba. To ni na ganin in za a bi wayannan abubuwa, to na ganin za a samu sauƙi. Daman ɗan adam yadda yake, wani ba sa zauna lafiya, riba su shine fitina. Amma aksarin mutane masu hankali ya suna sun zama lafiya. Sannan na biyu, kamar yadda na gaya maka, mutane sun riga sa lalace. Mutum ne fasiki, ba fasiki sai ne mai neman mata ko mashayi ba, mai muguwar kalma, mara da'a, al'umma sai ta rinka harka da shi kamar daidai yake da sauran mutane. To amma lokacin da yake tarbiyyar ƙasar Hausa, da duk yaron da ya taso yake cikin ƙungiya, idan ya bar wannan tsari na wannan ƙungiya nasu ƙananan yara, ai ware shi ake yi. Kuma duk al'ummar duniya, wannan kalma ta tura ostracization, ware mugu daga cikin ingantattu, shine kisa al'umma take tafiya daidai.
Wani sai in yana ganin abin da aka yi wa wani, shi ma ba zai bi wannan layin ba.
Ba zai Saboda sarkin yawa, in ji Bahaushe, ya fi sarkin ƙarfi.
Ya fi Sarkin ƙarfi.
Idan guda ɗaya yana tsammanin shi lalatacce ya fi ƙarfin mutum tara. Idan mutum da suka nuna masa nawa kake bi, ba zai iya nuna ba. To kaga daga lokacin nan zai shiga taitayinsa. To amma yanzu saboda tsarin ya shiga na son zuciya, tsarin ya shiga na ƙin gaskiya, tsarin ya shiga na rashin tunani da rashin hangen gaba, tsarin ya shiga na rashin karɓar nasiha, tsarin ya shiga mai zai je ma idawo. Domin idan ka kawo fitina a cikin mutane, ka iya fara amma za ta ƙare. Wanda shi Iya ta gaya baba, baba ya gaya iya. Shi sa Arewa ta tafi cikin zaman lafiya.
Na'am.
To amma Yadda da juna.
Kenan iya ta gaya baba.
In uwa ta faɗa da uba sun faɗa, sun daidaita, akwai maslaha, kaga gida zai zauna lafiya.
Haka.
To amma ba zancen iya, ba zancen baba. To kaga ba gida kenan.
Subhanallah.
Yaushe za a samu zaman lafiya? To wannan su ne matsaloli wadda irin wanda suke fuskantar mu.
To.
Saboda haka kamar yadda marubuta suke cewa, ka san dai Doma ko? Ka san Awe?
Awe, Nasarawa, eh.
Yawwa. To sai Bahaushe yake cewa duk abin da ya ci Doma ba zai bar Awe ba.
ba
To saboda haka wannan matsala da take aukuwa ko ina haka take. Yanzu kamar da ya zance sha'anin ilimi, ɗaya daga cikin kurakuran da aka yi shine su Fulanin an gaya musu muhimmancin ilimin.
Amma an yi makarantu har na 'ya'yan makiyaya na nomadic education.
Daga baya ai Jibril Jibril Aminu ne ya zo da su.
To kaga yanzu wannan makarantun fa sun fi shekara 30 da farawa.
To lokacin Sardauna, wanda ba gwamnati irin ta ba, an samu wannan makarantu? Su kansu ai kamar inda mutumin da yake ba musulmi ba, ka zo mar da shari'a, ai turjewa zai. Bafulatani ka zo kace da shi zo yi boko. Yanzu har yanzu ɗin nan ni akwai wata unguwa wadda yake a garinmu wadda ake ganin kamar kafiri ne ni.
Saboda ka yi karatun zamani.
Saboda na karatun boko. Ɗan boko ɗan wuta. To saboda haka idan abu ya samu akwai jahilci a cikinsa. Canja tarbiyya abu ne mai matuƙar wahala. To a yanzu abubuwan nan sun ta'azzara. An shiga wani irin wasa da muke muna yara, wai shi Allahn baku. Sai a ce Allahn karɓe. Sai a ce da babba da yaro kowa ya yi ta kansa. To kaga ranar da aka ce shi kenan babu babba, idan an go kora, an fafuro, an to a guje, wanda zai tsaya sauran mutane su gani in sun tsaya da shi sun samu mafaka. To kaga al'umma ta lalace.
Subhanallah.
Saboda haka gyara a ƙasar nan ba gyara ne na sarakuna ba, ba gyara ne na 'yan siyasa ba, ba gyara ne na malamai ba, gyara ne na al'umma gaba ɗaya.
To za mu zo kan wannan gaɓar, Alhaji. Alhaji Mahmud Adnan Audi, ɗazu ka fara magana akan illar wannan rashin tsaro ga harkar ilimi. Da kuma zan so a kwanakin baya hukumar ƙungiyar kula da ilimi da yara ta UNICEF ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi faɗi wata ƙididdiga na iya adadin yara ma da aka yi garkuwa da su a makarantu, kuma dukkansu a jihohin Arewa, da iya makarantun ma da aka rufe, tunda in banda 'yan kusan an rufe makarantu, ina kyautata zaton har yanzu a wasu yankunan na Zamfara ma makarantun a rufe suke. Haka jihohin Naija, a Kaduna ma yanzu ina ji a wannan mako gwamna ya ce karatun ma ya koma rana huɗu, Litinin zuwa Alhamis. Kamar yadda ka faɗa dama a fannin ilimi an bar mu a baya. Ga kuma wannan masifa da ta zo ta afku. Ya kake hasashen illar waɗannan abubuwa kamar yadda ka fara bayani a harkar rashin tsaron nan akan ilimi, akan harkar gona wacce gaba ɗaya za ka iya cewa mafi kaso mafi yawa na jihohin Arewa ko na 'yan Najeriya ma da ita aka dogara akan waɗannan abubuwa idan har ba kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro ba?
Well, to ni abin da nake gani shine, ba mu ce gwamnatoci ba sa ƙoƙari ba. Suna yin iya ƙoƙarinsu. Amma abin da Bature yake cewa, their good is not enough. Ya kamata a zage dantse, a fito gadan-gadan a yaƙi wannan lamarin. Domin rashin ilimin nan ya mana illa matuƙa da gaske.
Na'am.
Ga kuma ciki, harkar gona. Ciki yana son abinci, manoman ma ba a ba su dama su je su noma ba.
Haka.
Saboda haka danjar ko haɗarin daɗa ƙaruwa yake.
Subhanallah.
Misali, lokacin da muka yi makaranta, Musamman primary da secondary. Ai irin daɗin da aka jiya mana lokacin marigayi Alhaji Audu Bako. Ai mun ji daɗi a secondary school da primary school. Daɗi kawai ake ta nuna mana. Saboda haka ilimin gashi nan, ga kuma teachers colleges.
Makarantun horar da malamai.
Makarantun horar da malamai. Ni ban san ta yaya gwamnatoci da suka wuce suka bari wannan makarantun horar da malaman duk aka daina yi ba.
Wai saboda an samar da federal colleges na education inda ake yin karatun certificate na NCE.
Wannan ba dalili ba ne. Wannan ba dalili ba ne. Idan aka yi makarantun horar da malaman, daga nan ba sai su tafi ina ka ce?
Federal Colleges of Education.
Federal Colleges of Education din ba?
FCEs ne.
Ba ƙarin ilimi ba?
Da kuma Colleges of Education.
To, amma soke waɗannan, duk da yake ni ba educationist ba ne, amma dai ni a nawa tunanin ina ganin Babbar illa ce.
Shi ma ya taimaka wajen kawo naƙasu.
Kuma akwai magana irin su boarding schools ɗin nan.
Makarantun kwana.
Eh, makarantun kwana. Shi ma haka kawai aka zo aka soke, ba a yi. Har boarding primary schools ma, wanda irin su Kwankwason nan duk ita suka yi. Primary da Alhaji Musa Magami, duk boarding primary suka yi. So saboda haka a dawo da su. Duk abin da ake tunani ba dai magana ba ce ta kuɗi. Kuɗin nan da ake cewa an ciyo bashi, an yi menene, a ciyo bashi man a dilmiya su cikin ilimin.
Harkar ilimin.
Harkar ilimin. Saboda haka ƙarfin hali gwamnati nake so, ko ba wai a nan Kano ba, kowace gwamnati, musamman gwamnatocinmu na Arewa, su ƙoƙari su ƙarfin hali su dawo da duk abubuwan da ake yi da. Kada a ce wai ai muna da yawa, population, ai population arziki ne.
Yawan mutane.
Eh, ni'ima ce. Saboda haka a daina kawo mana maganar yawa yawa. Mu muna son mu zama masu yawa. Kuma in kuɗi ne, in aka sa ₦10, ana tunanin ₦100 ne zai yi, a nemo man ko harajin nan a sa wa kowa don yaranmu ya kasance sun samu.
Su samu ilimi mai nagarta.
Amma a halin yanzu in ka je firamare, wato da malamin da ɗalibin, sai ka rasa waye zai koya wani.
Subhanallah.
Wannan ni na gani, amma nan kenan.
Cikin birane.
Cikin metropolitan. To bare ga ƙauyuka.
Karkara.
Local governments. Saboda haka ina ganin ya kamata gwamnati ta sake tunani, ko in ce gwamnatoci su sake tunani. Kuma abin takaici, wato gwamnonin jihohin Arewa wanda ake kiransu governors, Northern Governors Forum, abin takaici kansu ma ba a haɗe yake ba.
Wanda kuma sai an haɗu tare za a iya tunkarar matsalar.
Wanda sai an haɗu tare za a rinka tunkarar matsalolin.
Tunda dan gwamnan Kaduna ya yi, na Katsina bai ba, wata ba a samu fahimtar juna ba, sai a koma can.
To ka gani, saboda haka wato kuma su ne manyanmu, su ne shugabanninmu, amma babu haɗin kai. Abin ma tun ana yin shi a ɓoye har ya fito fili.
To Allah ya kyauta. Alhaji Hamis Musa Magama, akwai matsalolin nan an faɗe su, an faɗe su ba saure da tarin shurin masaƙi. A yanzu gwamnatoci sun shiga, waɗannan masu tada ƙayar baya, an yi yunƙurin sulhu, sulhu ya lalace. An yi ƙoƙarin kai ma jami'an tsaro, to amma dai yanzu gwamnati ta dage wajen tunkarar amfani da jami'an tsaro Domin bin waɗannan 'yan ta'adda har cikin jejinan da suke ɓuya. A matsayinku na dattawa, za mu so mu ji mahangar da kuke gani wala Allah wacce ita ce za ta fi zama mafi maslaha wajen kawo ƙarshen waɗannan fitintunu da suka zama sun ƙi ci sun ƙi cinyewa.
To, matsala dai ita ce inda za ta yiwu sulhu shi ne.
Sulhu.
Duk duniya ƙarfi bai taɓa zama tasiri ba in an yi shi na ƙaramin lokaci ne. Kuma zaman lafiya tanadi ne na lokaci ba adadi. Yanzu misali, wadda suke ɓannan nan suna dazuzzuka, jiragen sama suna zuwa suna kashe su. Wasu za su tsira, wasu za su yi basaje su ɓata a cikin mutane, kuma za su ci gaba da ɓanna. Kuma suna da mutane irin wanda suke mu'amala da su, la'alla wanda ba a fahimce su ba, kuma za su ba shi kariya. Saboda haka babban al'amari tun daga wannan fitina a gabanmu, to bi ne gabanmu. Waccan kafa da muka bari tun da farko, rashin tarbiyyar 'ya'yanmu da kyakkyawar mu'amala tsakaninmu
Har aka zo aka shiga. maƙota.
To ya kamata ita ce babban al'amari. Domin in akwai fitina, to ya kamata ka datse ta can baya, kai maganinta, wannan kuma kai ƙoƙari ka inda za ka warware ta. Sai mun koma gidajenmu, mun yi zumunci, mun yadda juna, mun haɗa kawunanmu, mun fahimci idan fitina ta taso a gari, wanda ya taso shi ba shi kaɗai za ta ci ba. Kamar tsokanar mahaukaci ne. In mutum da ya tsokana shi, in ya zo bai san wanda ya tsokana shi ba, saboda wanda ya samu shi zai mata anna. Abu na biyu, wannan matsala wadda ake ciki na wannan ta'adda ba ta mutum ɗaya ba ce, kuma ya fi ƙarfin gwamnati. Idan gwamnati tana zancen security, ɗan sanda nawa take da shi, soja nawa take da shi? 'Yan sandan da ake da su a Najeriya gaba ɗaya, wallahi su iyakacin su in za su zama suna tasiri jiha ɗaya. Kuma ɗan sandan nan ka ɗauke shi aiki ba da wani faya, ɗaki ɗaya ka bashi, ga matarsa tana girki, ga ɗin ɗansa da kashi, kuma kafin ƙarshen wata ya zo ya cinye albashinsa. Ya wani mutum zai samu nutsuwa irin aikin da ake buƙata? Kuma isa ɗaukar da ransa, ko shi ko soja, a wayi gari matansa da iyalansa suna bara shekara da shekaru kafin a ba su hakkinsu. To kaga wayannan matsaloli ne muhimmai. Kuma dole mu canja tunani. Bahaushe ya ce hannu ɗaya ba a ɗaukar jinka. Abubuwan da su fi ƙarfin gwamnati. Zan iya tunawa Abba Kyari yana gwamna na Kaduna na soja. Abin da yake faɗa lokacin Gowon kenan. Ina cewa matsalar Najeriya ba matsala ce ta kuɗi ba. Matsala ce ta yaya za a yi a ɓadda kuɗin.
To, Abba Kyari ne ma, ba Gowon ne magana ba kenan da ake cewa Gowon ne.
Abba Kyari. A Abba Kyari ne.
Na'am.
To yanzu an wayi gari matsalar ba ta yadda za a ɓadda ba, ina kuɗin yake? Ba kuɗin. Kuma babu kishi ga mutane. Yaushe misali a yau ya za a so juna, wa ne da ƙani uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙani ya samu dama ya ɗau ɗansa ya tafi da shi Amerika ko Ingila. Ɗan wansa yana gararan ba a gari ko a firamare irin ta gwamnati. Wannan wan zai so ƙaninsa? ‘Ya'yan wan za su ‘ya'yan ƙaninsa? Matan wan za su ‘ya'yan ƙaninsa? To kaga irin wayannan abubuwa ne wanda yake rashin ɗa'a da tafiya a matsayin al'umma guda ɗaya. A gudu tare, yadda Bahaushe ya ce a tsira tare, babu shi.
Babu shi.
Saboda haka ranar shugabanci, ranar dama da mutum ya samu, falalarsa shi ne ya taimaka wa mutane wanda ba su samu wannan dama ba. Rashin wannan shi ke kawo rashin zaman lafiya. Ko tsakanin waye. To saboda haka sai mun gyara wayannan abubuwa a matsayin shimfiɗar mu. Sannan mu taɓa al'umma, sannan mu samu biyan buƙata.
To Allah ke. Alhaji Mahmud Adnan Audi, Alhaji Hamisu ya Alhaji Musa Magami ya maganar sulhu. Wannan matsala ta harkar 'yan ta'addan nan ana ta kai da kawo. An tattauna, wasu gwamnonin sun yi sulhu da su, amma sulhun ya zo ya lalace. An yi amfani da jami'an tsaron, abin sai an yi nasara, daga baya sai su daɗa yunƙurowa. Amma dai yanzu gwamnatin tarayya ta tunkari dajijjikan nan ta sababbin jiragen sama na soji da gwamnati ta siyo. A mahangarku, Wani matsayi kuke gani, kai meye tunaninka wanda kake ganin cewa idan an amfani da waɗannan hanya za a kawo ƙarshen wannan matsala gaba ɗaya, a gudu tare a tsira tare?
To, ni a tunanina, na farko dai yanzu Najeriya tana da sojoji 223,000, kuma 223,000 nan sun yi matuƙar ƙaranci, sun yi kaɗan. Saboda mu 'yan Najeriya muna da miliyan 213 da wasu abubuwa. Saboda haka ya Mun haura miliyan 200, miliyan 200 da wajen 14 ne ma population ɗinmu.
An haura miliyan 200.
To kuma kana da sojoji 200,000.
Wato duk miliyan 1, mutum miliyan 1, soja 100,000 ne ke.
Kana da sojoji 223,000. Me za su iya yi a wannan matsalolin na Najeriya kala-kala? Kuma 'yan sanda ma su ma ba su da yawa, customs ɗin nan ba su da yawa. Saboda haka ni a tunanina da kuma tunanin wannan ƙungiya tamu ta farfado da martaba
Taba Arewa.
Wato Northern Reform Organization, shine a yi ƙoƙari gwamnati ta ɗebo ta sami ta ɗebi ma'aikata na tsaro, soja, wato ina nufin armed forces.
Eh, sojoji.
Sojoji, air force, navy, military, ta yi ta kwashe su da yawa, domin muna yara lokacin da ake civil war,
Yakin basasa.
Yakin basasa, ranka ya daɗe, ai mass recruitment aka rinka yi.
Haka ne.
Muna yara mass recruitment aka rika yi na sojoji. Saboda haka yanzu ma ai we are in a war situation. Saboda haka a ɗiba. Kuma ni ina mamaki, shugaban ƙasarmu tsohon soja ne, ya yi yaƙin nan. Kuma mu muna yara fa ake cewa in mun ji abubuwa Rediyo Kaduna mu kwanta ƙasa, mi flat, mi waye waye. Duk mu muna nan arewan nan mun san wannan, kuma mun san mutanen da aka rinka ɗiba in mass. Saboda haka yanzu me zai hana a yi wannan? Ana cewa ana ta fama da rashin aikin yi ma mutane, kuma a shirye suke, they are willing su shiga kowane irin services, custom, immigration, police, soja. Saboda haka a ɗibi jama'a su shiga. Kuma magana ta biyu shine, ai muna yara ana ga ta tsiya ga ta arziki. Saboda haka idan waɗannan mutane suna so a yi sulhu, fine. Idan ba sa so, a yi musu rubdugu. Wannan shine tunanin.
To Allah ya kyauta. Lokacin namu yayi, bari mu buga ko za mu iya amsa namba kira ko guda ɗaya ne kafin mu rufe. Masu kallo da saurare, za ku iya shigowa don ba da gudunmawa ko tambaya a layin waya na 08147900050. Zan sake maimaita lambar: 08147900050. Duk wanda ya kira sai ya ƙoƙari ya kauce daga talabijin ko rediyon da yake sauraron mu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu wa rahmatullah.
Wa muke tare da shi?
Sunana Abubakar Abdullahi, shugaban ku.
To kamar, hello?
Na'am.
Yauwa, muna jin ka yanzu a gurguje.
Na'am. Gaskiya wannan bako naku da ya tattauna abubuwa masu muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kuma ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya. Kuma ni abin da nake gani a dangane da wannan taɓarɓarewar tsaro da ake ta fama da ita a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashe waɗanda suke maƙotanmu, abu ne wanda nake ganin a matsayin mu na musulmi da kuma sauran maƙotanmu kiristoci, a ce ana yin wani abu wanda yake na alkunuti ko wani abu na addu'o'i waɗanda za su tabbatar da zaman lafiyar na daily, ko ya zamto cewa partially za a yi shi kamar a yi duk sati ko duk wata ko duk shekara ko duk bayan wata 2 ko 3, za a tattara al'umma a zo a yi alkunuti, a yi addu'o'i. Ina ganin wannan zai fi zama maslaha, wanda duk yake da hannu a ciki ko kuma wanda duk yake da wasu abubuwa waɗanda ba na daidai ba, Allah ya kawo ƙarshen al'amarin, mutane su zauna lafiya, a samu zaman lafiya a ƙasar baki ɗaya. Wannan shine shawarata.
Na'am. To muna godiya.
To masha Allah.
To madalla. To Alhaji, shi wannan ya ba da shawarar bayar da irin waɗannan da abin da aka yi a yi addu'a.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa muke tare da shi?
Wannan shawara da Muhammad Audi ya faɗi haka yake, a ko'ina ƙarfi baya kawo zaman lafiya. Kamar yadda suka faɗi, a zo a zauna a tattauna. Idan aka zauna aka tattauna, wannan shine zai haifar da ɗa mai ido, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Eh, sunana Muhammad Abubakar, da fatan Allah ya amsa mana, Allah ya ba mu zaman lafiya.
To madalla, muna godiya. To ina ga lokacin nami to madalla, wannan Malam Muhammad Abubakar shi ma ya goyi da bayan a yi a tattauna waɗannan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan kamar da alama mun rasa wannan layin. Duk wanda zai kira sai ƙoƙari i nesa da talabijin. Gashi ma ana nuna min lokacin nami yayi. Alhaji, gashi waɗanda dai suka kira abin da suka ba da shawarar magana sulhun nan. A ƙarshe cikin 'yan daƙiƙa 30, Alhaji, sai a yi sallama da masu kallo.
To, Bahaushe ya ce idan kunne ya ji, ya yi aiki da abin da aka faɗa, sai ya tsira. Saboda haka mu gina amana tsakanin junanmu, mu bi shugabanninmu, mu haɗa kawuna da su, sai mu fidda jaki daga duma.
To Allah ya samu dace. Alhaji Mahmud, minti sakan 30.
To ni da farko ina roƙon al'umma kan cewa su yi ƙoƙari su je su yi rajista a wajen hukumar zaɓe. Kada su sake, kada kuma su yi fushi cewa ko gwamnatoci ba su yi musu wasu abubuwa su ce su sun zuciya. To su yi ƙoƙari su je su yi rajista, ko ba za ka yi zaɓen ba, ka ajiye rajistar ka. Amma kada ka zo kana nadama cewa gashi ana zaɓe kuma halin ka zo ka yi zaɓen kuma ba ka yi rajista ba.
To Allah ya kyauta.
Eh, wannan shine tunani.
A masu kallo da sauraro, shirin namu kenan na shirin ƙwaryar ƙira wanda muke kawo muku jerin shirye-shirye da dattawa na ƙungiyar farfaɗo da martabar Arewa, wanda wannan shine karo na uku da muka tattauna akan harkar matsalar tsaro. A madadin Alhaji Musa Magami da kuma Alhaji Mahmud Adnan Audi, ni Nasiru Yusuf Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a wani mako rana ita yau domin mu ga ci gaba da wannan tattauna da wannan ƙungiya. A sha kallo da saurare lafiya.